من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم نبينا المرسلين وعبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم لا يترك غافلا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها وترزقنا بها تنكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو كتب به علينا كلما شئنا وأردنا وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض حبيب الله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر وللتالي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau Allah ya tura mu tashi aya ta 15 a cikin suratul Hadidi da take sura ta 50 wato da shidda a cikin surorin Alƙur'ani mai girma, inda Allah ta mana bayani da bakwai ko aya ta 57, 157 a cikin suratul Hadidi, inda Allah ta mana bayanin wato ƙarshen munafukai. Allah kiyaye. Waɗannan duniya sun riƙi addini abin jaki, sun ɗauki ba za a yi tashin alkiyama ba, saboda haka sun kai abin da suka ga dama, sai ga shi ta bayyana a asirin su ya tono. To shi na a Allah ya ce wa yau yau la yu'khadhu bil ya'i yu'khadhu wa ta'i la tu'khadhu, ba a karɓar fidyatu masa minku gare ku wala min alladhina kafaru. Haka nan kuma ga waɗannan suka kafirta yau gaba ɗaya ma wa ku naru wato mataran ku ce wuta yau wala ku wato ita wato ta yi cancanta da ku yau nan aula ita ta yi cancanta da ku wa bisa masiru makoma ta munana iya ita ce wata jahannama. Allah ya kiyaye. Allah ya ce alam yani lil ladina amanu.
ألم يان للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Allah ba ku sarki ya dai kina ƙara mana bayani shi kuma akan ainihin wannan aya ta sauka ne akan sha'anin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da aka fara samun yalwa da samun wato kwanciyar hankali, sai zan suna dinga dare-dare akan abubuwa, suna kawo junansu galanci. Shi na Allah faɗa ku sarki ce musu alam yani, ashe bai sauƙaƙa ba, domin bai sauƙaƙa ba lillazina amanu, ga wanda suka yi imani. A malaci nazarat ta kafa bishiyar sahabbai a cikin wato sha'anin sahabbai lamma aka sarutar kuma yarda hannun za a bayanci tsakaninsu ga suna yawan bayanci da dare-dare wato da masha. Allah ya ce ashe bai sauƙaƙa ba har yanzu an ka shiga kulubu zukatansu su ji tsoron Allah Alqur'ani, karatu alqur'ani zikiri na, zikirin Allah zikiri na, amma afdalu zikri la ilaha illallah. Wa ma nazala, da abin da ya saukar, wato bi tashdid nazala, da abin da Allah ya saukar, wata kabibi anzala, wato da abin da Allah ya saukar mana haƙi, wato na gaskiya shine alqur'ani, min alhaqi na alqur'ani. Wala yakunu, kar su zamo wato ma'tufun ala wato takasha din janna ala takasha, wato ala da kayaki, wato abin liƙawa na da takasha, wato kar su zamo kallabi kamar waɗannan utul kitaba da aka ba littafi min kaula gabanin su, humul yahudu, su ne Yahudawa, wan nasara da nasara. Wa qala alaihim al-amadu, wato al'amadu bai wa da ya tsawaita alaihim gare su, zaman nabi shi ne zamanin annabin su, wa baina wato anbiya'in, da tsakanin annabawansu, a zaman zamani bainahum tsakanin su, wa baina anbiya'in tsakanin da annabawansu, saboda tsawon fage kafin wannan annabi zuwa wannan sai zan akwai tsawon lokaci. To wannan ya ja su ya ɗauka musu hankali, wasu kai ta warwarewa suna abin zuwa ga dama. Wa ƙasar ƙulubu, Allah ce sai suka kansu suka bushe, wato suka bushe lantarin ba ta ainihin yi taushi ba da zikirin da saboda ambaton Allah. Wa kasirun minhum fasiqun, Allah ce wa kasirun mai wato mai yawa min daga cikin su fasiquna, wato fasikai na ma da sun zo cikin da'a Allah. Allah shi yayi, Allah ce ilamu.
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Allah ya faɗa ku sarki ce imanu, wato ilamu ko ilamu ko ilamu to ka ne eh wani ke ga to Allah ya faɗa ce ilamu, ku sani wannan kitabun zance da mu'minina, ga mu'minai al-mazkurin waɗanda aka ambata. Wato ku sani anna Allah, haƙiƙa Allah, yuhyi lana, shina rayar da ƙasa. To da ƙasa yana rayar da ƙasa ba da wata bayan mutuwarta, haka nan ana rayar da zuciya. Wato in an karaya ta da zikirin Allah, wanda kasan Allah na rayar da ƙasa da tsiri, wato ba ƙasa ta bushe ba da tsiri, Allah shi ruwa, wato sai dusar da ke cikin ƙasa. Haka nan zuciya take, ita ma zuciya tana mutuwa ta bushe, ta yi tsada, ta yi tsada, ta zama komai mai shiga cikin ta na ƙara wa Allah kiyaye na kyakkyawan tunani da kyakkyawan ma'arifa su bai shiga. Yana manzo Allah cewa a cikin wani hadisi: inna quluba la tazdau kama yazdau hadidu. Qila ma jala'uha ya rasul? Qala qira'atul qur'ani aw qira'atu dhikrillah aw kama qala subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah ce zuciyoyi suna tsada kamar yadda bakin ƙarfe ka tsaka. Sahabbai suka ce, to bi ka goge ta ya rasulullahi, ya kai manzo Allah? Manzo Allah ce qira'atul qur'ani ko kuma qira'atu zikrillah, karatu, yawan karanta zikirin Allah. Alqur'ani zikiri ne, la ilaha illallah zikiri ne, salatu ala zikiri ne, karatun asma'u na suna zikiri ne, amma dai abin zikiri la ilaha illallah. Li kulli shay'in siqal, komai yana da magogi. To abin da magogi zuciya shine la ilaha illallah, yawan zikirin Allah. Saboda haka in kana ta yawan zikirin Allah, kana tuna cikin Allah, sai zuciyarka sai ta yi taushi, ta koma da ƙasar ƙasa an sa mata da ruwa, sai ta yi taushi, sai ta tsirar da ni, sai ta tsirar da ke ko ya kuma zuciyarka ya ta yi taushi, ta yi ta kankan da kai ga Allah, shi ko sai Allah ya sauko mata da ilimi na ma'arifa, wato da ilimi na ma'arifa, da ilimi na duni, da ilimi na ruwa, sai ta rayu kenan. Amma hakika na yuyi lada, suna rayar da yuyi, suna rayar da akalla kaza ba da mutuwa bayan mutuwarta.
Ya fal Allah ya aikata ya kullum da zukutan, wato ya rubuta Allah na mai da ita biratiha ko biratiha ko ruwa biratiha da mai da zuciyar nan, wato ina kushi zuwa ga da kai. Allah ya ce kar bayyana ayat, kar bayyana lakum ayati, hakika mun bayyana da ayoyinmu, lakum gare ku, adalatu ma wani ala qudratina da iko mu bi hada da wannan wa gani da wannan sa kowa ya gani kiri kiri ko kasa ta buɗe, Allah ya saukar da ruwa da ya fita ya girma ya yi yaya ya daga ƙarshe Allah ya ɗauka ruwa ya bushe ya koma tufafi a ko iska ya kwashe. To haka na zuciya take in ana biye da ita da cikin Allah da tunanin cikin Allah har abada zuciya ba ta mutuwa. Inda zuciya ba ta mutu ba to tafakkuri cikin Allah da ma'arifa da muhimma duk za su cika ta. Eh, Allah ya sa mu dace. Sai su ga tana karɓar ilhama to tana zautu har ta koma kalbu, har ta koma ruhu, har ta koma sirru. Allah ya sa mu dace. La la ko hakika ko wato ta yi nuna wato kulura ko an kanta.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Allah madaukakin sarki ce wato innal musaddiqina, hakika masu gaskantawa wato a cikin imanin su, min tasadduqina daga tasadduqu, wato qul latin ta'u wa qul latin ta'u an shigar da tayi fi swadi a cikin swadi, ai alladhi waɗanda tasaddaqu da suka gaskata a cikin imanin su, wal musaddiqati da kuma wanda suka gaskata mata, allati waɗanda tasaddaqana da suka gaskata, wa fi qira'ati a cikin wani qira'a bi takfiri swadi da sauƙaƙa swadi, wato musaddiqina ba musaddiqina ba musaddiqina fi ma cikin waɗannan qira'o'i, wato shi Qur'an da haka min tasdiqi, wato daga gaskatawa ne, wato min tasdiqi daga min tasdiqi daga tasdiquna shine al-imani imani. Wa Allah sannan wato suka ba Allah rance, Allah rance haka da kyautawa. Rajin wannan magana mai komawa ce ila dukul zuwa ga mazaje wani inasi da mata bisa dalili wato da garin jayarwa da garin bisa dalili garin jayarwa, wato nan wa Allah kan haka wato ai ta dalili can an adabi nan ko ai ta dalili can an ce musaddiqina wal musaddiqati, to nan ko an ce wa Allah gaba ɗaya mazan da matan. Ai ta galibi an rinjayar da maza akan mata. Dama inda duk jam'i ya zo tsakanin maza da mata ta galibi aka ɗauki maza a ɗauke su jam'i a maza, wato ma'anahu kuma dalila wa'adahu dalila wa alfi'il fi'li ala ismi ga suna fi silata a cikin silatar da al la'annahu domin shi fiya a cikin ta har na ya sauka mahallin fi'li, wato maginan fi'li, wato wakilar karni, wato shi kuma a farkon karnin da aka ce wato biyosihi wato da suwarsa ba da saduki, wato bayan tantantawa shi ne tasadduku. Wannan ya ce shi ko wannan takayyidun wato da bai cewa na ga gare shi. Allah ya ce yura abu waɗannan suka ba Allah rance mai kyau. Allah ya ce yura abu ana ribibiyawa wa bi qira'atin wato yura ihu ko yura abu ana ribibiyawa bi tashdidi, ai ana ribibiya Allahu rancen nan nasu, Allahu rancen nan nasu lahum gare su, sannan wa lahum ajrun karim, la da babba ta da musu. Wallazina amanu billahi.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون.
Da Allah wa rusulihi, da manzannin Allah. Ulaika, Allah ya ce waɗanda nanka, wato waɗanda kuma siddiquna, su ne a masu gaggatawa, ma'ana wanda suka kai matuƙa da gaggatawa, wato matsayin annabawa ne aka magana su. Dama matsayi babba na annabawa, matsayi mai bi masa matsayi na siddiqi, matsayi na siddiqiya, al-mubalighuna, waɗanda suka isa matuƙa ita siddiqi da gaggatawa. Wa dama wannan matsayi, wato kai gaya da imani, wato da gaskantawa, shi ka sa mutum samu wannan matsayi. Saboda ka wannan matsayi shi a koli koli cikin matsayi ban da annabta. In ban da annabta babu wani matsayi wanda aka nema a kai gare ne matsayi na siddiqiya. Allah ya samu da wannan matsayi. Wasu da wannan da shahidai, wato inda rabbihim, ubangijinsu, ana waɗanda wato su ko ala mukazzibina, wato akan waɗannan masu ƙaryata ga wannan al'ummomi. To lahu, su waɗannan siddiƙan da shahidan da wanda suka imani da Allah da manzannin Allah, lahum ajruhum, la suka tabbatar musu, wa nuruhum, da kuma haskensu. Wallazina kafaru, su ko waɗancan da suka ƙaryata, wa kadzabu, suka ƙaryata da wa suka kafirce, wa kadzabu, suka ƙaryata da ayatina, da ayoyin wa tare masu faɗi Allah ya tafi niyyar da aikin Allah ya ce, to su ko malaika, su ko ashabul jahim, su ne Yahuda masu ƙaryata. Allah shi Allah ya tsare annari, su ne ma fiya, su ne Yahuda ilahu.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا، ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah wala kusan ke ce, wato ilahu annama hayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad. Wannan magana shiga ne nan wato a cikin bayani akan gudun duniya, a san cewa duniya wato ba komai ba ce, ba wani zama ba ce, ba wani jin daɗi ba ce. A san cewa duk jin daɗinta abu na mai gushewa, duk ɗan jin daɗin da gushewa a shiga babu shi, ai ba ji shi ba. Eh, shi na Allah ce ilahu, to ku sani ba, annama hayatu duniya, kawai ita da rayuwar duniya, laibun, kamar wasa ne, laibun wasa, wato irin ta yara, walahun wa laibun wasa wato irin ta manya, walahun da wasa irin ta yara, wasan manya kamar irin su ƙwallo da aka yi a waɗi, ba ka san mutum ba san inda ya fito ba, amma saboda ɗan lokaci na a abokin ka a musulunta saboda wasa. Wala koko da wasa irin ta yara, su ko na wasa irin ta yara wanda ka ɗauka hankalin yara, yanzu suna cikin yin ta jima ka ɗauki ya wuce ka. Wani ya da kuma ƙawa sabilun, wato da ƙawa, wata bakon da alfahari bai rabu tsakaninku, wata kasuwar fil amwali, da kuma nuna alfahari kuri, fil amwali, a cikin dukiyoyi, wal auladi, da yaya. Ai al-ishtigalu, shagaltuwa, fiha, a cikin duniya. Wa amma da'atu, amma da'a wanda ake yi Wato abin nan shina ainihin dalilin wato jaka zuwa ƙarfi ibada, dalilin ina jaka zuwa kusanci ga Allah. To ko da aka ne a harkar duniya, ba harkar duniya ce ba, harkar Allah ce. Eh, harkar Allah ce. Wannan harkar Allah ce. Sai mi kamar misali a irin ƙawata masallatai da gina masallatai a ƙawata su da wurin karatu a ƙawata su, in aka gani a ga a abu na duniya, amma mataki na zuwa ina na samun guzurin lahira. To kaga duk waɗannan abubuwa na waɗanda suke ana ganin su a aikin duniya, amma aiki ne na lahira. Allah sa mu dace. Eh, Allah sa mu dace. Allah ya ce ka masalin ita harkar duniya da mai ita duniya, wato ka masalin ai hiya ita duniya fi ijabiya a cikin ban mamakin ta ma wato lakum gare ku wanda ya da ainihin wace wanda to ga masalin gashin kamar misalin wato ruwa ne, madarin ruwa ne a dabar kufara, wato da ya ba ainihin wato manoma shawa, wato azura a manoma ya ba su shawa, ma'ana aka yi ruwa suka yi wani ciki, kowa ya ƙoƙari ya ɗauki iri zai saka ba. A dabar kufara na ba ku tsiran nan na ainihin wato ruwan nan da ya sauka tsiriyar da wato tsiran nan da ya samu ta hanyar ruwan a dabar kufara, wato ya ba ma ƙasar da kufara manoma a zora a manoma a shi da ba na anaku, wato wanda ya faru an daga ruwan nan sun mai hi. Sannan daga baya ana cikin ganin shawa ne ya fito suna lililiya suna kore kore na daɗin kallo, sun mai hi sannan ɗan su ya bi sai su gudu wata rawo kana ganin sa bayan bushewa musamman ya koma waje waje, ma'ana ya canza kala, ya canza kala. Sun mai kuma hudama, sannan kuma sai a gaba ya canza kala saboda bushewa, sai ɗaya ta koma wato tukaki, sai su koma tukaki, wata da su koma tukaki yamma hannu, wato sai shi wace biriya da iskoki. Bayan ya koma tukaki sai iska ya zo sai shi ƙwace kuma ita da ne. To haka nan haka duniya take. To haka duniya duk abin da a cikin ta ko ka gani abin da a da shawa shawa banza ta shawa ta mai gushewa. Wata rana Ali ibn Abi Talib ya ce ma wani sahabi aka ce ma Ammar ibn Yasir, ya ce mai kar kai bakin ciki ga abin da ya shafi duniya, kada kai bakin ciki akan duniya. Ya ce ita duniya in ka diba, ya ce wani abubuwa guda shida ne na su ɗaya cikin duniya. Na farko makulun, ko dai abinci, ko wani ko abin sha, ko rubutu ko abin ɗaurawa, ko malmu abin sha ne, ko markun ko abin hawa, ko markun ko abin wani. Su ke nan na da duniya guda shida ne ka. To in ka diba, wato ka fara, ya ce duk abin da abin duniya na abincin ka, in ka diba abu na farko abincin da wanda aka sha wanda ya fi daɗi? Zuma. Ya ce wanda ya fi daɗi zuma da aka ha a ƙasar ko ba haka ba? Ya ce abin nan abin tarcin da na ɗanɗano mai daɗi, ya ce zuma. To wannan zuma, ya ce in ka diba wato amai da tofi, wato na ƙwarin daji, amai da tofi na ƙwari na kuda biyu daji. To ina amfanin abin da ƙwaro ya kusuwa ka ɗauka shi kaga da ina daɗi yake? Ya ce ya babu daɗi. Wannan kenan. Wato mafi yawan abin da kuma duniya wanda aka sha da daɗi alma'u, ruwa. To ruwan da aka sha da kai mutum da dabba duk da kowa sun ji daga. To me ya bambanci ku? To ya daɗi duk da ba kai ba abin da kaka sha ka rayu da abin da ka dabba ka kai, ai ya kamata inda akwai daɗi idan wanda kaka sha daban, wanda dabba ka sha daban. Sannan ya ce mahi kyawun abin ɗaurawa na duniya a ƙawa, ya ce ainihin wato tuwahi na dibaji shi ke Ko ba shi ya mai ba tuwayi na garin mulki irin masu kaskaniyan nan su an mahi ciki. Ya ce to in ka ɗiba waɗannan, in ba ka sani ba ka sani asalin su waɗannan kashin zuwa ba abin da tsutsa ta ci ɗan ce na tsutsuwa shi na aka tattara da waɗannan. Sannan in ka ɗiba kuma abin da ya fi komi daɗi, abin da ya fi komi ƙanshi cikin duniya wanda aka sawa a ji ƙanshi, ya ce shi ko turare misali, ko turare ya ce miski. To in ka ɗiba miski mina na shi ko ai jini ne, jini ne shi miski. In ka ɗiba jini ne na barewa, ko ba jinin barewa ne ba, daga jinin barewa za ka samu miski. To Allah wannan mutum na kawa da jini ya yi murna, ina abin daɗi shi. Ya ce wani hijin abin hawan duniya shi ko dawaki na, dawaki na. To dawaki da aka wani duniya, ina daɗin doki wanda za ka waƙa ka jino ko ka aka jino a cikin kai da ko da daɗin kai kai. Sai abin da ya yi duk dai ya lalata ma abin duniya. Saboda ta duniya dai ba wuri ne mai daɗi ba. Kawai dai ka yi ƙoƙari duk abin da za ka yi a cikin duniya ya zama mana da lura. Abincin da za ka ci, ka ci don ka samu ƙarfin ibada. Ruwa da za ka sawa, ka sa su don ka rai al'aura, don ka rai al'aurarka, rai al'aura ibada ne. Abin da ake so kenan. Abin hawanka da za ka samu, shi ko ka same shi don lalurar da yawa zuwa wurin ibada. Waɗannan su ke da ya gabata, amma in ba haka ba to ka nisanci kayan duniya. Gida in ka gina, ka gina ma bayi, wanda ka gina gida haka nan zan zo ka gina gida. Eh, sai ka gina gida, ka gina wa manza, kwana biyu sai kura da komai sai su lalata shi. Saboda ka domin ina daɗin duniya iya duniya ki. In ka gina gida ka ja wahala, kullum gyare gyare, kullum gyare gyare, ba ka hutawa. A sai ka gama daɗi gare to komai na duniya ne ka bai daɗi. Na ce wai daɗi daɗi. Amma azabu shadidu bayan wannan kuma in ka fi duniya da karkashinta, azabu shadidun, azaba mai tsanani, wanda lafiya kuma ya tabbata gidan lahira liman asar ala ya duniya, ga wanda ya zaɓi duniya ga lahira, ga wanda ya ɗora duniya kan lahira, wanda ya zaɓi ta mana ga lahira. Wa maghfiratu, sannan da gafara min Allah, wato ta daga Allah, wani ruwan da yadda liman lam yu'asir ala ya duniya, ga wanda bai zaɓi duniya ga lahira ba, wanda ya zaɓi lahira akan duniya, shi kuma kina da gafara Allah da yadda Allah ya ta ciki. Allah ya ce ka mara duniya, rayuwar duniya ne ba ta zama ba, martaba duniya da kana da cikin duniya bai zama ba, illa mata sai dan jin daɗi ne kawai, al'uru na ruhi. To abin da kuma jin daɗi na ruhi, abin da za ka ji daɗi yau gobe shi duni, abin da za ka ji daɗi yanzu a ce kana kuri yanzu ka zo ka samu abinci mai daɗi ka ci, gobe sai ka ji wani. To ina daɗi, gobe sai ka ji daɗi, ai ba wani daɗi. Allah ya sabiqu ila maghfiratin.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء
Ta to halittar da aka yi mata faɗin sammai da ƙasai ita aljanna, ma'ana duk gaba ɗaya sammai guda bakwai a shi na su musu man giwa, ko wace a ɗora ta wata, ko wace a ɗora akwai su ƙasa bakwai, ko wace a ɗora ta sama, ko wace a ɗora sai a musu man giwa. To gaba ɗaya bayan su gaba ɗaya sun san da aka halicci aljanna kamar haka nan aka faɗin. To faɗin da aka yi nasu kuma malamai sun ce kullum zahiya aljanna na ƙara girma kamar wanda aka yi da farko. Kullum kamar ya take yau, gobe za ta ƙara girma kamar na yau, jibi za ta ƙara girma kamar na gobe, gata za ta ƙara girma kamar na jibi, gata za ta ƙara kamar na haka da ya ko daga nan har tashin alƙiyama har a shiga ciki. Kullum sai ta ƙaru kamar wato kamar abin ta ƙaru jiya, sai ta ƙaru kamar na yau. To kaga kenan aljanna dai ba wanda ya san haƙiƙanin iyaka ta banda Allah, ba wanda sani. Wata rana akwai wani tsuntsu da Allah ya ta cikin aljanna gidan aljanna, tun da aka halice shi, an halice shi da hikakai guda 600. Waɗanda hikakai tun da aka halice guda biyu suka aiki da su. To sai yana da yana roƙon Allah, Allah ne shi ba shi dama ne shi waki ta da hikakai ne shi buɗa shi gudu ne shi kewa da shi gani. To kira roƙo a Allah ya taɓa ya ce Allah ya ce an baka dama. Ranar sai ya tashi ya yi ta gudu, ya yi ta gudu, ya yi ta gudu, ya yi ta gudu, ya yi ta gudu. To shi na ya yi ta gudu har ya yi aiki da fikafikan da suka amfani shida, har sai ko da wani ko da yake sai ya yi har gaba ɗaya fikafikan da sun ka gaji da aiki gaba ɗaya, sun ka kasa ya faɗo su ma. Da ya farfado hankalinsa ya dawo, sai ya ji sautin hatin da Allah ya ce mai ai duk gudun da kai ko gidan Abubakar bai dawa. Sannan wannan aljanna da aka ce wato sannan aka ce ba haɗin sama da kasai ba, to ba wai dukkan aljannar da aka ce wai aka nan araba ba kowa ba. A'a, kowane mutum, kowane mutum kamar da aka ba ce kowane mutum wato suna samun aljanna faɗin da kamar faɗin da aka ce faɗin da na a yi ban giwa da sammai bakwai da ƙasai bakwai, a yi ban giwa da su aljanna. To faɗin nan nasu kowane mutum guda wanda a mumin yana samun gidan aljanna ma ita ma haka. Haka Allah na abu ne ce. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ka shigar da mu da aljanna ba don aikin mu ba. Lawsilat ma da yake faɗin su da a ce an sadar da ila faɗin su bil ukra da wata wal ardu, abin da aka ce mu'allu asatu faɗi. Allah ya ce to kuma wannan aljanna wa idan aka tare ta lillazina amanu billahi wa suka imani da Allah wa rusulihi da manzannin Allah, zalika wa taraka fadlullahi, falala ce ta Allah ba aikin ƙarfi ba ne, yuti man yasha, Allah na ba da fadlan nan ga wanda ya ga dama, wallahu dhu fadlil azim, Allah ma mutum falala ne al'azimi mai girma ne. Allah ka samu dace.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير.
A wata rana wasu Yahudawa da yake suna sai su karanta a cikin littafin, sai su zo don su kuma da annabi ko kuma sahabbai. To sai suka zo suka tarar da sai na Umar bin Khattabi shine halifa. Sai suka zo suka mai tambaya, suka ce ga kuma abin da aka tambaya ku, to an ce wai abin da faɗin aljanna faɗin sammai da ƙasai, to kenan ita wuta ina take, ina nata, ina take? Abin da suka sai na Umar bin Khattabi tambaya kenan, tambaya kuma suka zo su kure abin suka Ya ce idan dare ya zo ina yini ka tafiya? Sai suka yi shiru. Ya ce to idan yini ya zo ina dare yake? Ba ku ji? Suka ce a baje su to ina shi ya ce yini ya zo. Sai suka yi shiru. Sai suka ce to wallahi abin da ka faɗa muna haka yake a cikin littafin. Haka yake abin da ka faɗa mu haka nan yake a cikin littafin. Saboda haka mun tabbatar da wanda abu gaskiya ne. Eh, Allah ya sa mu dace. Allah ya ce ma asaba min musibatin. Abinda ainihin ya samu min musibatin, wato na musiba, Allah ya kiyaye mu. Fil ardi, a cikin ƙasa, bil jadabi da fari, wala fi anfusikum, da kuma ba haka nan abin da ya samu wato gare ku kamar ne kamar ciwo, ai musiba ne. Wa fuqadul waladi, da rashin da musiba ne. Duk waɗannan ba zama ba illa fi kitabin, wace suna cikin littafi, yani littafin wato shi abin da shi ma ne ce yani Allah na nuni da shi Allahul Mahfuz, wanda yana can rubuce a cikin littafin Allahul Mahfuz. Duk abin da ya samu mutum na musiba a cikin ƙasa, wato abin nan ko da ya same shi, abin nan dama shi na can rubuce, an kaddace ne da mai lokaci kaza, rana kaza. Saboda haka samu ne a wa bayyana suwa ne, amma an riga an da gamawa. Dama mun yi ta cikin suratul Rahman, kullum yawmin huwa fi sha'ani. Ba abin da aka ne a sukuni, wato duka sha'ani ya biya la biya, Allah na bayyana da ita ne, ba wai shi na fara ta ne ba. Duk abin da ka ga ya taho yanzu, abin nan bayyanawa ne ake yi, an riga an kaddarto shi, an riga an gaba shi tun dadewa, tun dadewa. Na sha ba bayani irin abin da Annabi Musa ya jiya na wahalar bani Isra'ila, da Allah ya sada shi da annabi Adam a cikin sirrin kayana, sai ya ce ma annabi Adam, dukkan kai wahalar inda ba don kai ba da mu jawo ga wahala ba. Adam bace mai nabi ya ce saboda kai dalilin muka shiga aljanna, muka shiga aljanna, don inda muka ci ita da aka ce kuka cewa ba za mu shiga aljanna ba. Sai annabi Adam ya ce ba Musa da halitta ta da rubuta taura ba aka ba, ya ce rubuta taura aka ainihin aka bar shekara 40 kamin a ta annabi Adamu, an rubuta taura shekara 40 suka wuce, shekaru lahira ba na duniya ba. Ya ce to yanzu Musa, an tsakaninka da Allah cikin taura baka ga Allah ya ce wa sa Adamu rabbuhu wa gawa ba? Ya ce wallahi na gani. Ya ce to kai yanzu Allah na cewa zai yi abu ba a kamar shekara 40 ka ce ban yi. Sai Annabi Musa ya turo ya lura da gaskiya na, gaskiya na. Saboda ka duk abin da mutum ya same, duk abin da ya samu mutum, bai zan yana kula samu mutum ba, in ji manzo, in ji Allah a cikin hadisin kudusi. Duk abin da kaga ya same ka, wannan abin bai zan zai kuskure ka ba. Abu da wanda aka kaddaro tun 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 an ƙari ya riga ya bushe, an ƙare. Saboda haka duk abin da ya samu mutum na musiba, wato wannan abin shi ƙoƙari shi mai da shi ga Allah, kada shi ɗauki dalilin kaza da ya sami, kar ka kawo ai illa, ɗauki ɗaya haka Allah ya shirya tun azal an rubuto, sai haka ta faru. Allah ya ce wai wannan kuwa illa min kitabin, wace yana cikin lawar mahfuzu min qabli an nabraha, tun gabanin wato ba mu halicci wannan musiba, wannan wanda za a ba musiba ba, tun gabanin halittarsa mun riga mun kare da abin da zai warkare, kamar yadda Annabi Adam ya ce ma Musa. Wai ka ana cewa bil ni'mati, wato da ni'ima kazalika, kamar misali ita musibar tun ba gabanin wato na riga an kaddace musibar, wato da za ta faru da mutum tun abin ba su ba. Haka nan ni'ima da ta gani ta zo gare ka, an riga an kare tun ba ta waje ta zo. Eh, abin da Allah kan yi kenan. Inda zalika hakika wancananka yasiru mai sauƙi na Allah ya Allah. Allah ka sauka mana al'amura. Eh.
لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا
Ba Allah ya ce Allah ya wannan ne da kai ya kaso, wato domin kada ko bakin ciki, wato da kai ya kai da nan nasu ya kudu, wato mai da nasu mai da ne lafiyar da bi ma'ana an tana da ma'ana an ita kai da tana da ma'ana an ai a kamar da Allah madaukakin sarki ya labarta wancan ranka, wato ya labarta wa zalika wancan ranka li Allah ta sau, domin kada ku yi bakin ciki ta zama dokar ku yi bakin ciki ala ba ba ku ga abin da ya kuce muku, wato lokacin da ya musiba, yan asarar dukiya ta kai, yan asarar masoyi ta kai, yan asarar ƴaƴa ta kai, kada ka yi bakin ciki. Allah ya riga ya shirya haka. Duk da ya riga ya shirya haka, me za ka yi? Allah adaba kai adaba. Allah yana so kana so. Duk da Allah shi Allah ya karɓa abin da kake kamar ma Allah. Wala ta zama kuma wala ta rabu can shi ko ne ya ba dama abu ne musiba. Wala nabluukum bil khairi wa sharri fitna. To biyu na ai. A kai wa sharri. Wancan sharrin da ka wannan shi ko ne wannan wala ta rabu. Kar ku yi farin ciki, wato bala badalin, wato farin ciki da girman kai, wato na bugun gaba, bal ku yi bal farin ku yi farin ciki na godiya annabi mata ganimar Allah ya ba ku bima ataku, ga abin nan da Allah ya ba ku bil maddi da madda ataku ya ba ku, ataku ya ba ku, wa bil kasadi bima ataku, ga abin da ya zo muku, ai da ku zo muku min daga Allah. Wallahu Allah la yuhibbu kullu mukhtalin, Allah shina azauta kullu mukhtalin, dukkan mai girman kai, mai takama wurin tafiya, mutakabbir mai girman kai, bima utiya, ga abin da aka bashi, bai gode ma Allah sai shi girman kai, shi ɗauki wata ibada ne ta ka bashi, saboda haka sai shi wa sa mutane takama shina kuri, to kurin mai yawan alfahari bihi da abin da aka bashi har na ga mutane. Allah shi ya yi. Alladina waɗannan da suke yaukaruna daga rowa bima yajibu alaihim, ga abin da ya wajaba a kansu, wa ya'muruna nasa, kuma suna horon mutane bil bukhli, wato da hadawa bihi da abin nan. Waɗannan mutane Allah ya ce lahum wa'idun shadid, wato suna da kato mai tsanani. Wa man yatawalla, duk wanda ya juya amma ya ji alaihi game da ba da abin da ya wajaba gare shi na hanyar ibada kawai wajibi, zakka ce ko wani da abin da Allah ya wajabta maka. Wa inna la haqiqa Allah huwa, shi Allah kan labiru fadl, huwa da labiru fadl rabini ne na fadli. Wa fi qira'ati, a cikin wata qira'a kuma bisu kuɗi da kare shi. Wa inna Allah haqiqa Allah wato huwa gani ko inna Allah al-gani ko da shina an gani ga wansa al-hadidu ko da tsena li awliyaihi ga masoyansa. Allah ya sa musu masoyansa. Laqad arsalna rusulana.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان وأنزلنا معهم الكتاب والميزان.
Shadid, cikinsa akwai ba su wato tsanani, wato akwai basun yaƙi shadidu mai tsanani, wato duka ta bihi ana wada da shi, wa manafi'un lin-nasi, da kuma amfani ga mutane. Allah ya ce mun yi wannan ya Allah, domin Allah ya sanar wato ainihin mushahada, sani na mushahada, don ya riga ya sani ma tun wa bilika na alaliya kuma da naliya kuma naka, wato shi sa manyan saro manyan sulhu wanda ka taimakonsa, ma'ana ka taimakon addininsa, da an yi sura da taimaki dinin wa addinin Allah bil alati da aloli, wato da alatul hadid, aloli na wada, min al hadid na da wani ƙarfi wa gairihi da wani sa. Waɗannan abubuwa da Allah ya faɗi nan amfani amfanin su, wato kaga daga amfanin, wato daga ainihin amfanin littattafai waɗanda Allah ya aiko, sannan sai adalci. Da yake adalci shina shiga cikin kowace mu'amala, kuma ya an ka tsaya gare shi shina kawo kowace irin rahama. Idan an ka yin adalci a cikin kowane al'amari, kowace irin fitina na yawa faruwa. Sannan bayan wannan mai amfani yau kuma ka saukar da ainihin bakin kare. Ashe bakin kare shina da amfani, shi yasa Allah ya saukar da shi da yawa. Duk abin da Allah ya ce ya amfani da shi, to sai Allah madaukakin sarki ya kawo shi da yawa. Kaga yanzu misali a ce irin a dabbobi waɗanda aka ce a ci, ai kaga Allah ya kawo su da yawa, duk hanyar da aka bi aka yi mana samu ba su ƙare ba. To haka nan abinci wanda aka ce a ci, duk hanyar da aka bi ana samun zuwa da ƙare ba, saboda ai ba amfani da su ga rayuwa. To haka nan a baƙin ƙarfe shina daga cikin abin da adda amfani wanda suke kowane irin al'amari ana amfani da shi, kowane irin al'amari aka sarrafa na rayuwa da shi aka tsaya. Misali neman abinci, neman abinci ba a yi sai da ƙarfi. Kalbi inda ka samu abin da ka ci, da mi za a yi shuka, da hannu za a yi ko da ƙarfi? Sai an sa ƙarfi. Da mi za a yi noma? Sai an sa ƙarfi. In kana son ka zaman ya ci gaba, in kana son ka sai wani wuri sai ka hau ƙarfi, in kana son ka je wani wuri sai ka shiga ƙarfi. To al'amari na ƙarfe shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya yi shi da yawa. Ai akwai zinari ko? Akwai zinari, akwai azurfa, amma sun yi yawa baƙin ƙare, sun yi yawa baƙin ƙare. To yanzu abin da aka yi da baƙin ƙarfe guda, hauya da aka yi ta baƙin ƙarfe wanda za ka sayo a 3,000 ko ka sai ƙarfe ka kila ma mai kotu 2,000 ko 3,000. To in an kace ka samu dinari girma haka nan, in baka tsaya ba sai ka sai shi miliyan 3, miliyan 3. To inda ake da shi zinarin nan za a waɗanda abubuwa yana yi. To shi yasa Allah wa rabbi sarki ya saukar da bakin ƙarfe ko ina Allah ya wayyana maka da akwai duk kowace ƙasa da an tona za a gido a tace sai a yi mu'amala. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma amfani ne da shi aka taimaka wa addini, musamman na madinga. Wajibi na mutane su yi tattali don kariyar kansu, don kariyar addinin. Da me aka yi? Dole sai an samu ƙarfi, domin bakin ƙarfe da shi su aka sarrafa aloli na irin bindigogi da motocin yaƙi da bambon, duk da shi ake yi. To in babu shi al'amari na tafiya, in babu shi tsaro bai yi. Kowane na sai an haɗa shi, don ba a sarauta sai da tsaro, ba a shugabanci sai da tsaro. To in babu ainihin hadidu wanda aka amfani su a kawo kayan aiki na tsaro, tsaro rayuwa kowa ya zama. To saboda haka shi yasa Allah ya ambaci amfani ne nan. Wa rusulahu, da manzanninsa, bil ghaibi, wato alhalin wato gabake halin hali na min hali da hali can, wato min yanzu min hali daga halin can da yanzu ko da na yanzu, wato ai ghaiban al'anu alhalin shi na wani gaban su fi duniya da duniya. Qala Ibn Abbas, da Abbas ya ce yansuruna huwa yansuruna hu eh Wala yusruhu, ba su ganin sa. Ma'ana wai shi na so su nuna mutane taimakon da aka wa Allah, wato kan kuke na mutane da kuna taimako. Ya za ka yi taimako da ba gani? Eh, bai wa saboda kanka ne za ka taimaka. Eh, shi na ba su zai mana wa inna la hakika Allah qawiyyun, mai tsananin ƙarfi na, azizun mabuwayi na, la hajata lahu. Ga ƙarshen magana, ba buƙata gare irin da sunan zuwa ga taimako. Don haka babu buƙata ga Allah zuwa lakin na sai dai abin nan da an ka faɗi, ita taimakon nan da aka ce wato tafau, wato tana amfanin manya tibiya wanda zuwa da ita, wanda ka zuwa da taimakon nan, eh, to shi abin koma gare. An fahimta? Shi ya ma'anar magana ta zama na Abbas wala ƙarshen na Nuhan.
Wato akan Allah akwai tambaya ƙwaya ɗaya, sai masu roƙon addu'o'i. Mai tambaya bai sa namiji ko mace ba, ya ce alƙawar ta malam, barka da shan ruwa, da fatan an sha ruwa lafiya, Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana. Bayan haka yana tambaya gaba. Akan makalla, ko ya halatta namiji ya sa kayan mata ya ta wurin tashe da su?
To bai halatta ba gaskiya, duk da an riga nasa hadisi ya nuna an hana namiji su shiga cikin kawon mata, su ma mata an hana su shiga kawon maza, don haka bai halatta ba kai tsaye. A inda za a yi wani abu, a shirya wani abu wanda ya dace da maza, su ma mata a shirya wanda ya dace da nasu. Abin da muka yi daidai, Allah shi ba mu lada, abin da muka kuskure Allah shi yaye muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayen mu, Allah shi gafarta mu malaman mu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi.
Amin. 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 Amin.
Uwayen mu da malaman suka aza mu wannan hanya, Allah ya saka mu da alheri.
Amin.
Muna roƙon Allah ya tara mu da Allah ya tara mu da salama da wanda suka aika musu addu'a, Allah ya biya bukatun su, biya nasu.
Amin.
Duk abin da suka jin tsoro Allah ya yaye musu.
Amin.
Duk abin da suka so Allah su ba su.
Amin.
Don alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ya Allah, muna roƙon ka wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zama lafiya.
Sallallahu. Amin.
Allah ka ba mu cikakken zama lafiya cikin ƙasar mu. Allah ka ba mu kwanciyar hankali.
Amin. Amin.
Waɗannan shugabanni da ka ba mu, Allah ka ba mu zama lafiya da su.
Amin.
Masu mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su.
Amin.
Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su. Ka azurta su da abin da zai amfani su a wannan jama'a.
Amin.
Kuma da ka ɗora musu, Ubangiji Allah ka musu arzikin sauƙi.
Amin. Amin.
Allah ka biya bukatun ka biya nasu. Ka tsare mu ka tsare su.
Amin.
Ka nuna da muka zo ka nuna da suka zo.
Amin.
Don alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah muna roƙonka Allah ka yaye mana kowane irin baƙin ciki. Ka ba mu kowane irin alheri.
Amin.
Wannan wata mai alfarma, duk abin da aka tsara a samu na alheri, Allah ka samu na alheri.
Amin.
Allah ka sa muna cikin waɗanda ka kyautawa a cikin wannan wata mai alfarma.
Amin.
Allah ka gafarta mana, Allah ka karɓi ibadodin mu.
Amin. Amin.
Allah ka karɓi ibadodin mu. Allah muna roƙon ka ƴan uwanmu da ba su da lafiya, Ubangiji Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Amin. Amin.
Mu da aka lafiya kuma Allah ka ƙara muna.
Amin.
Don alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah muna roƙonka ƴaƴan musulmi, ƴaƴan musulmi, Ubangiji Allah ka shirya mu su.
Amin.
Allah ka shirya mu su. Allah ka shirya mu su.
Amin.
Allah ka ba mu zama lafiya da su, ka shirya mu su.
Amin.
Ubangiji Allah ka kiyaye mana imanin mu da mu da su.
Amin.
Ka kiyaye mana musuluncin mu.
Amin.
Ka kiyaye mana mutuncin mu don alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah muna roƙonka ƴaƴan mu da sauran ƴaƴan musulmi waɗanda a cikin hanya ta neman ilimi na addinin musulunci da kuma na zamani, Ubangiji Allah duka ka taimake su.
Amin.
Allah ka musu jagora, ka ba su ilimi mai albarka. Kuma ka ƙara mana don albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah muna roƙonka ƴaƴan mu mata da maza waɗanda aka buƙata aure, Allah ka ba su.
Amin.
Maza masu buƙatar mata, Allah ka ba su. Mata masu buƙatar maza, Allah ka ba su.
Amin. Amin.
Gwagwaren mu da kalemar maza mu samu ba, Allah ka ba su. Allah muna roƙonka ma'aikatan mu waɗanda a cikin halin aiki na gwamnati da na kamfuna da aiki na tsorwari da kuma ayyuka na sana'a hannu, duka kowa Allah ka taimake cikin aikinsa.
Amin.
Allah ka buɗa ma kowa, Allah ka buɗa ma kowa.
Amin. Amin.
Allah muna roƙonka wannan tsadar rayuwa da a cikin ƙasashen mu sauran ƙasashen musulunci, Allah ka nuna mana ita.
Amin. Amin.
Allah ka sauƙa mana shi. Kuma Allah ka hore mana abin sayi.
Amin.
Allah ka sauƙa mana shi.
Amin.
Kuma Allah ka hore mana abin sayi.
Amin.
Don alfarma Annabi sa alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah muna roƙonka bayan da ke zaune wurin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah muna roƙonka Allah ka kare waɗannan mutane.
Amin.
Allah muna roƙonka waɗanda ka shirya cikin Allah ka shirye su.
Amin.
Waɗanda ba su shirya kuma muna roƙonka Allah mu barka da su. Allah ka aiko musu runduna cikin rundunoninka. Waɗanda ka karya su don albarkar manzon Allah.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Mun sani mun shaida Allah babu mai iyawa da kai. Babu mai yi maka, ko babu wanda ya koya ka. Allah muna roƙonka ka gwada wa waɗannan mutane cikakken ikonka.
Amin.
Allah ka gwada musu, bayyana musu cikakken kahariyarka.
Amin.
Ayo ko kai bani Allah ka gwada musu kariya. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma anzil alaihim al-bala'a wa salahi. Allahumma anzil alaihim khairan ababil.
Amin. Amin.
Bi hijatin min sijil.
Amin.
Allahumma ij'alhum ka'asfin ma'kul. Allahumma ij'alhum ka'asfin ma'kul.
Amin. Amin.
Allahumma ij'alhum ka'an lam yakunu.
Amin.
Nabiyika nabiyyu rahmatan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah muna roƙonka duk masu kama musu, masu taimaka musu ta kowace hanya, Ubangiji Allah su ma su koya su.
Amin.
Waɗanda su ruwa su ke su.
Amin.
Waɗanda ba su ruwa Allah ka haɗa da su da su. Allah ka karya su.
Amin.
Allah ka karya su ka kulle su.
Amin.
Allah ka karya su ka kulle su.
Amin.
Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Allah ka ba mu shugabanni mutane kirki.
Amin.
Waɗanda ka daina karuwar tare da don alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka taimaka mana.
Amin.
Taimaka ma addinin mu.
Amin.
Kare mu kariya ta addinin musulunci.
Amin.
Don alfarman manzon Allah Yan uwanmu da suka nemi addu'a wanda cikin halin ya duk inda suke Allah ka kasu ya gaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka sa su dawo salimi da galibi.
Amin. Amin.
Allah muna roƙon ka wannan aiki na alheri wanda suka taimaka mana cikin sa. Ubangiji Allah dukkan suka taimaka musu.
Amin.
Allah ka taimaka musu.
Amin.
Allah ka biya bukatun ka biya nasu.
Amin.
Allah ka biya bukatun ka biya nasu.
Amin.
Allah ka tsare mu ka tsare su.
Amin.
Allah ka mu da muka zo ga musu yadda suka don alfarman annabi ka annabi Muhammad Ya Allah muna roƙonka Allah ka hana mu jin kunya duniya da lahira.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka kare mu da sharrin duniya da lahira.
Amin.
Allah ka hana mu jin kunya duniya da lahira.
Amin.
Allah ka biya bukatun mu.
Amin.
Allah ka biya bukatun ɗan uwan mu.
Amin.
Allah ka biya bukatun masoyan mu.
Amin.
Bayan ka masu roƙon mu suna zuwa duk inda suke. Maza da mata yare da manya Allah ka biya bukatun mu da nasu.
Amin.
Bukatun mu da kuma suna alheri Allah ka biya muna.
Amin.
Na sharri Allah ka juya su zuwa alheri ka biya muna.
Amin.
Don kadarin Annabi Muhammadu.
Sallallahu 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 Amin.
Don isa Annabi Muhammadu. Don alfarma Annabi Muhammadu. Don gatan Annabi Muhammadu. Don girman Alƙur'ani. Don girman saukar da Alƙur'ani.
Amin.
Don girman Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Wallahu ahad.
Amin.
Allahu samad.
Amin.
Lam yalid wa lam yulad.
Amin.
Wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ما في علم الله.
آمين.
وعلى آله وصحبه الله.
آمين.
وعلى آله وصحبه ومن والاه.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله
الحمد لله رب العالمين.
Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin.
Amin.
Abinda malam ya roƙa Allah shi amsa.
Amin.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Allah shi ƙara taimakonka.
Amin.
Allah rama muna godiya, Allah ya taimake ka.
Amin.
Duk wanda ya zo wannan wurin da mai sauraro duk inda shi Allah ya biya wa kowa.
Amin.
Marigayen mu Allah shi gafarta musu.
Amin.
Ko kuma Allah ka yi mana arzikin cikawa da imani.
Amin.
Abinda aka samu cikin wannan wata mai alfarma Allah ka sa mu samu.
Amin.
Shugabannin duka shugabanninmu a duk inda suke.
Amin.
Na jiha da na ƙasa duk Allah ya taimake su.
Amin.
Allah ya kama hannayensu.
Amin.
Allah ka yi mana arziki shiga aljanna.
Amin.
Albarkacin annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا تقبل